Talakan Mutum, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Insha Allah zan yi ƙoƙari gobe mu je in gaishe ta. Dan na daɗin da sanin wata tsohuwa da ya ce min kakar shi ne, a wurinta ya girma. Sallama ya min zai wuce, na ce baka ji ba. Waigowa ya yi da ido, ya min alamar lafiya. Hannu na miƙa mishi ina turo ɗan kwali na gaban goshina tare da juya mishi ƙeya. Murmushi ya yi don ya saba da rigimar Nadiya. Amma saboda zolaya ya yi kamar bai san abin da take nufi ba. Ya ce, lafiya? Kin tsaida ni kuma kin juya min baya. Harara na maka mishi cikin tsiwa na ce, Malam, idan za ka bani kuɗin hira ta ka bani. Ni wani surutu kake yi min. Tun sanda na kula da Faƙiri sai ya yi zuwa 10 ko sisin shi baya bani. Sai na tsiri idan ya yi zuwa biyu zuwa uku, idan zai wuce sai na miƙa mishi hannu. Idan ya tambaye ni sai na ce kuɗin hirata zai bani. Tun yana mamaki har yanzu ya saba. Murmushi ya yi mai sauti, haba gimbiyar mata. Meye na fushi don wannan? Hannu ya sa aljihun shi ya ɗauko 500 ya miƙa min. Gashi to, sai a yi min murmushi. Taɓa baki na yi tare da shigewa na gida. Assalamu alaikum. Sallama muka yi bakin ƙofar ɗakin Kaka Saude, kakar Faƙiri. Wa alaikumussalam, lale maraba da kishiyata. Shigo mana. Daga cikin ɗakin ta amsa. Shiga cikin ƙaramin falon kaka muka yi, ni da Bili. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya mana sallama. Bayan shigar mu, karo muka ci da wata babe 'yar gayu zaune wanda daga ganinta sam ba talauci a jikinta. Cikin mutunci muka gaida kaka tare da mata ya jiki. Ƙwarai kaka ta ji daɗin zuwan mu. Budurwan da muka samu zaune wacce muna shigowa ta tare mu da murmushi muka gaisa. Kaka ce ta ce, Nadiya, wannan ƙawar Sale ce, sunanta Hafsatu. Turo baki ta yi irin na sangartattun yara da gata ya musu yawa ta ce, Kaka, ni ba sunana Hafsatu ba. Haka kawai kina ɓata ma mutum suna? Juyowa ta yi gare mu, mu kuwa muna sakin baki ina kallon ta ɓara. Wai sis, kin ji wani ɓata suna wurin kaka. Na faɗa mata sunana Hafsat ta ƙi gyarawa. Murmushi kawai na mata. Miƙewa tsaye ta yi tare da ɗaukar jakarta. To kaka, idan Suleiman ya dawo daga Lagos zan zo mu haɗu, saboda ina matuƙar buƙatar ganin shi. Kamar an mintsile ni na ce, wai kaka, wane irin aiki ne Sale yake zuwa yi Lagos kowane lokaci? Na tambaye ta ina tsare su da ido. Kallon mamaki Hafsat ta min. Kina nufin baki san aikin da Suleiman yake yi a Lagos ba? Kai na girgiza mata. Kallon kaka ta yi suka haɗa ido sannan ta ce, lallai Suleiman. To wannan amsar naki ya fi kyau a bakin mai ita. Sai haɗuwa na biyu, tauraruwa. Matuƙar mamaki ne ya kama ni, kar a ce wani mugun abin ne Sale yake aikatawa a Lagos. Yanda na ga kaka da Hafsat suna haɗa ido. To Hafsatu, ki gaida gida. Shine kalmar da ya dawo da ni daga tunanin da na tafi. Cire tagumi Bili ta yi, wanda tun dawowar mu daga gidan kaka Fakiri muke cikin nazari. Ganin shirin yayi yawa ya sa Bili ta ce, Nadi, kina tunanin da nake yi kuwa? Saukar da ajiyar zuciya na yi ba tare da na amsa mata tambayar ta ba, na sako nawa tambayar. Ta yaya wannan 'yar gayun ta zama ƙawar Fakiri? Sannan abin da ya ɗaure min kai, yanda suka haɗa ido da kaka. Bayan na tambaye ta wani irin aiki ne Fakiri yake zuwa yi Lagos. Baki tunanin suna ɓoye min wani abu? Ni ma na yi wannan, kuma abin da za ki kula da shi, zuwan mu biyu gidan kakar. Amma abincinsu kamar na gidan shugaban ƙasa. Sannan wancan zuwan da muka yi, baki kula da yadda mutane ke zuwa neman taimako wurin Fakiri ba? Kamar zan yi kuka na ce, lokacin da na tambaye shi Bili, ce min yayi ba wani taimako ba ne yake ba su. Wai kakan shi kafin ya rasu yake ba da maganin gargajiya. Shi ne shi kuma yanzu yake ɗan badawa kaɗan kaɗan.
Cikin damuwa Bili ta ce, "Ni dai shawarar da zan baki shine ki faɗa ma Baba ya ƙara binciken Faƙiri, don ni na fara rashin yarda da shi." Shiru na yi cikin rashin makama, don na san Baba tunda ya ce ya gama binciken Faƙiri bai samu wani aibu a tare da shi ba, bana da ta cewa. Haka ranar na wuni shiru cikin neman abin da zai fishe ni. Ka san Allah, idan baka faɗa min wani irin aiki ne kake yi ba, daga yau kar ka ƙara tunanin ka san ni. Shine kalamin da na tari Faƙiri da shi cikin tsiwa. Ina fitowa daga gida bayan dawowar shi daga tafiyar da yayi. Ƙura min ido yayi cikin mamaki. Eh, ka kalle ni da kyau. Yau baka wucewa sai ka faɗa min sana'arka. Bayan aikin gidan biredi. Na faɗa ina jujjuya mishi fararen idona. Wani abu aka ce miki na yi bayan tafiyata? Ya sako min tambaya. Hararan shi na yi. Bana son wani daɗin baki, amsata kawai nake jira. Ehe. Murmushi yayi, da alama yau 'yan rigiman ne kusa. Zan dawo gobe idan sun sauka. Ya miƙe tsaye daga zaunen da yake. Ganin da gaske tafiya zai yi bai faɗa min komai ba yasa na fashe da kuka. Ni wallahi ba inda zaka sai ka faɗa min. Subhanallahi, ya faɗa yana waige-waige. Dan Allah ki yi shiru, kar wani ya ga kina kuka yayi tsammanin wani abin na miki. Goge hawayen na yi. Alƙawarin gobe insha Allah zan faɗa miki komai. Goge hawayen na yi tare da maƙala kafaɗata. Ni yanzu nake son ji. Ki yi haƙuri sai gobe Nadi. Kin ga yanzu baki gama sauka ba. Ko na faɗa miki ba fahimta zaki yi ba. Ido na zaro kamar ya ban gama sauka ba. Hauka nake yi ko bori? Ganin yadda take zaro ido, ya san ba ƙaramin aikin ta ba ne ta sa mishi sabuwar rigima. Don haka da sauri ya ce, ba haka nake nufi ba. Saurin katse shi na yi. To me kake nufi? Ina turo bakina. Cikin sanyin shi ya ce, kin ga Nadi, zan dawo gobe. Bai tsaya sauraron amsata ba ya ba da baya ya fara tafiya. Kwafa na yi sannan na shige tare da ledar tsarabar da ya kawo min. Ina maganar mata kwana Nadiya? Yau wata ɗaya kenan da maki maganar Sale ya turo magabatan shi amma shiru. Na riga da na gama bincike akan shi, yaron kirki ne. Sannan ga addini kowa ya shaide shi. Don haka na faɗa miki bana son wani dogon buri. Abinda Allah ya hore mishi ya kawo. Tsugunne nake gaban Baba bayan sallar isha'i. Turo baki na yi cikin shagwaɓa don Baba na ji da ni. Ni fa Baba ba wani son shi nake ba, shi yasa ban faɗa mishi ya turo ba. Gidanku Nadiya, baki son shi kika bar shi yana ta wahala har tsawon shekara 2? To idan baki son shi wa kike so? Dan shi kaɗai na ga yana zuwa wurinki. Ba shi ba ne ya koran man samari na, sannan Baba maƙo yake da shi. Murmushin manya yayi. Mama na kenan. Bari na faɗa miki wani abin da baki sani ba. Mawuyaci ne ki ga wanda ya zo neman aure don Allah ya tsaya nuna ƙarya ko fariya. Namijin ƙwarai cikin gidan shi kaɗai zai nuna maki asalin soyayya da gata. Amma yanzu ku 'yan mata kun fi son namiji da tun a waje za ku cinye ɗan sauran tanadin shi. Idan an yi aure a tsaya kame-kame. Tabbas kyauta na ƙara danƙon soyayya. Amma ba irin wannan mahaukacin kyautan ba wanda idan aka yi aure namijin bai daure da yi mata abin da ya saba mata a waje ba. Sai kaga matsala ta fara shigowa har a kai ga rabuwa idan ba a yi haƙuri ba. Duk namijin da ya san kanshi kuma yana son kyautata rayuwar auren shi da gaskiya, tun daga waje zai fara. Abinda ka san zaka iya mata a cikin gidanka, to daidai shi zaka yi mata a waje. Kar ta zo ta saba daga baya ta ga ba haka ba. Ni shawaran da zan baki, dan ba zan miki auren dole ba, amma ina miki kwaɗayin auren yaron nan Sale. Rayuwar shi bata da tsada. Zaki ji daɗin zama da shi. Gashi da haƙuri. Na san shi kaɗai ne zai iya da rigimar mamana. Ya ƙarasa da zolaya, don Baba akwai zolaya idan ya tashi mana wasa.
Mama da ke dama hura ta ce, "Ashe ka san halin wannan marar jin maganar." Ɓata fuska na yi. Baba, kana jin mama ko? Rabu da ita, ba wanda ya sako bakinta cikin hiranmu. Yanzu faɗa min, yaya Salan ne ko akwai wani? Sunna kai na yi, shi ne. To daure ki faɗa mishi ya turo. Kar ki ƙara sauraron maganar shaiɗanin zuciyarki mai baki mummunar shawara. Kwatsam sai ga labarin auren Yaya Yusuf ya same mu daga bakin Gwaggo Fatima. Wata rana ina taya mama tsintar wake, ranar ba mu da islamiyya. Gwaggo Fatima ta yi sallama ta shigo, bayan ta Yaya Yusuf ne. Farkon ɗago kaina da nufin amsa mata sallama, sai idona ya faɗa kan wanda ban yi tsammani ba. Kallon kallon muke ma juna cikin matuƙar kewa. Maganar Gwaggo Fatima shi ya katse mu. Kai kuma tsayuwar mai kake da ba za ka ƙaraso ba? Ci gaba da aikina na yi bayan na gaishe da Gwaggo Fatima. Amma a zuciyata ina mamakin abin da ya kawo ya maida ya ramar da Yaya Yusuf haka. Nadiya, tashi ki kawo ma gwaggonki ruwa mana. Da sauri Gwaggo ta katse mama. A'a, ba zama ba ne ya kawo mu. Tunda yaya baya nan, gashi saƙo ne ki bashi. Na ɗaurin auren wannan yaron ne sati na sama. Cikin mamakin da ya gaza ɓoyewa a fuskar mama ta ce, "To ashe abin har ya zo. Allah ya sa a yi da mu, ya kai mu da rai da lafiya. Nadiya, kin ji yayanki aure ya zo." Yaƙe na yi daga inda nake zaune. Allah ya sa alheri. Cikin danna abin da ya tokare min ƙirjina, na waiwaya inda Yaya Yusuf yake zaune kanshi a ƙasa tun bayan gaishe da mama. Yaya Yusuf, shine baka gayyace ni ba sai yanzu? Ba komai, ban yi fushi ba, amma ka ce ma Mimi ta kawo min ƙyallen anko, ko bana da kuɗi sai na ci bashi. Dan bikin babban yaya sukutum bai kamata a ga ƙanwar shi ta fita daban ba. Miƙewa yayi ba tare da yayi magana ba ya fita. Da kallo muka bi shi. Gwaggo Fatima ta yi tsaki. Iska na wahal da mai kayan kara. Miƙewa ita ma ta yi. Idan da gaske kike sai ki zo gida ki amsa, duk da na kula kamar gaba kike da ni. Mun sha bikin Yaya Yusuf ba da daɗewa ba. Duk da ba abin da na kwasa sai tarin baƙin ciki a wurin Gwaggo Fatima. Ba yanda ban yi ba akan na dawo gida, mama ta hana ni. Da cewa idan na wuce, Gwaggo Fatima za ta ce ina baƙin ciki da auren Yusuf shi ya hana ni zama. Kamar yadda baba ya yi min umarnin sanar da Faƙiri ya turo. Baba ya ce ka turo. Na faɗa ina kau da kaina sabida yanda na samu kaina da kunyar shi. Ido ya ƙura min cikin matuƙar farin ciki. Alhamdulillah, lalle na yarda mai haƙuri yana tare da samu. Ban taɓa tsammanin zaki bani dama cikin sauƙi haka ba. Allah shine abin godiya. Insha Allah yau kaka za ta samu kyakkyawan labari. Faƙiri ya faɗa cikin matuƙar farin ciki. Ni dai ido na sa mishi cikin mamakin yadda ya ruɗe kamar wanda ya fara zuwa wurina jiya aka ce mai ya turo yau. Mutumin da ya kwashe shekara kusan 2 shine yake kira cikin sauƙi? Maganar shi ya katse ni. Ki bar mamakin farin cikin da nake ciki. Ban taɓa tsammanin zaki yarda ki aure ni bayan yanda manyan yara suke kara kaina a kanki ba. Sai dai kullum ina roƙon Allah a kanki. Dama haɗa ni da Allah kayi shi yasa na yi baƙin jini sai kai? To na fasa auren naka. Kar ka kuskura ka turo gidanmu. Na faɗa cikin tsiwa ina zaran manyan idanuwana. Kanshi ya dafa. Zuciyar shi faɗi yake, idan ba don yanda Allah ya jarabce shi da soyayyarta, da ya daɗe da rabuwa da ita. Amma yanda yake ji a kanta, duk abin da za ta yi mishi, bai ji yana iya fushi da ita ba har ya kai su ga rabuwa. Kana dai jin abin da na faɗa maka. Maganar ta ya katse mishi zancen zucin da yake. Nadi, cikin sanyin muryar shi da ke kashe min jiki ya ambaci sunana. Turo baki na yi ina hararan shi ƙasa-ƙasa. Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran wannan ranar? Don Allah kar ki ɓata min rai. Ki shiga gida yanzu, zan je na yi sallah don godiya ga Allah. Sannan ki faɗa ma baba ina matuƙar godiya. Insha Allah cikin satin nan iyayena za su zo. Ƙin kula shi na yi.
Sai dai tashi na yi don shiga gida. Dan na san tunda ya ce na shiga, ba zai matsa daga wurin ba har sai ya ga na shige. Maganar da ya ce zai faɗa min na tuna, saboda haka da sauri na fito daga gida kafin ya yi nisa. Kamewa na yi a tsaye cikin matuƙar mamaki da kaɗuwa a bakin ƙofar gida. So what? Adam, ni na ba da umarnin a sauke shi. Idan ya isa, ni zai tunkara ba Ummi ba. Azzalumi kawai. Sanda muka sha wahala waye ya tuna da mu? Sai yanzu ne ya san da darajar Ummi? To ya sani, I am the boss, ya jira zuwa na. Shine kalmomin da na tsinta Faƙiri yana faɗa a waya. Zaune yake inda na bar shi. Ƙara kallon wayar hannun shi na yi. Dan ni kam ban san ma sunanta ba. Ƙoƙarin maida wayar aljihun shi yake, idon shi ya faɗa kan Nadiya da ke hawaye shatata saman fuskarta. Mutuwar tsaye yayi cikin razana. Amma saboda namijin duniya ne sai ya shanye razanar shi. Ƙarasa mayar da wayar aljihun shi yayi sannan ya doso ni. Ja da baya na fara yana tunkaro ni. Ganin ina dab da ƙarasawa cikin gida ya sa ya tsaya. Nadi, ki tsaya ki saurare ni, zan miki bayani. Daga nisan da nake na ce, wane bayani zaka min? Bayan wanda idona ya gani. Kar ka ƙara tunanin ka san ni. Idan ba haka ba zan tona maka asiri. Ashe duk tafiyar da kake sata kake zuwa kuna yi? Na tsane ka. I hate you. Na ƙarasa faɗa ina fashewa da kuka tare da faɗawa cikin gida. Kwana 2 kenan da faruwar haka. Na zama bana da wani walwala ko a gida, kullum cikin tunani nake. Na rasa inda zan kama. Yau ma zaune nake a ɗakina na yi shiru cikin nazari. Na faɗa wa mama abin da nake zargin Faƙiri da shi ko na yi shiru. Don na san baba, bana da ƙarfin gwiwar tunkarar shi da wannan maganar. Don cewa zai yi sharri nake ma Faƙiri saboda ina kwaɗayin auren mai kuɗi, shi yasa zan rabu da Faƙiri. Na rasa inda zan kama. Ƙarar wayata ya sa na cire tagumin da na yi tare da ɗaukar wayar. Faƙiri shine abin da yake yawo saman fuskar wayar. Tsaki na yi tare da ijiye wayar. Wannan kiran shine na sama da 30 da ya min tun shekaran jiya da muka rabu yake kiran wayata. Ni kuma na ƙi amsawa. Zuwan shi gidanmu uku ina ƙin fita. Da mama ta takura ni sai na sa kuka. Ƙin kula ni mama ta yi, sai dai ta ce, tunda wani sabon iya shegen kike ji sai ki yi. Idan laifi ya miki, ina zaune ban san sanda za ku shirya ba. Da daddare muna zaune baba na ƙara min karatu aka yi sallama. Ridwan ɗan maƙwabcinmu ya shigo. Bayan gaishe da baba ya ce wani mutum ne yake sallama da ya Nadiya a waje. Tsilum na ce, ka ce ba na zuwa, kuma kar ka ƙara dawowa kowa ya aiko ka. Ina waigowa na haɗa ido da baba, sunkuyar da kaina na yi ina turo baki. Gara da Allah ya sa aka yi gabanka. Kwanan nan wulaƙanci take ji. Yaron nan idan ba don Allah ya yi shi mai haƙuri ba, da tuntuni ya rabu da ita. Mama da ke fitowa daga ɗaki ta faɗa cikin ɓacin rai. Bana son shashanci. Daga yau bana son ƙara jin ki kina wulaƙanta yaron nan. Tashi maza ki je kar ya tafi. Baba ya yi min umarni. Ba na faɗa maka kar ka ƙara zuwa wurina ba, shine abin da na faɗa daga fitowata. Murmushin da ya saba ya sake min. Haba Nadi, ya kamata ki tsaya ki saurare ni ko na minti 5 ne. Hayayyaƙo mishi na yi. Ƙaryan da ka saba min zan tsaya na saurare ka? Bana ciki da wannan. Don haka bisalam. Na faɗa ina shirin komawa ta cikin gida. Duk yanda ran shi ya kai ga ɓaci akan kiran shi maƙaryaci, haka ya daure ya sha gabana. Ko da za ki rabu da ni, ya kamata ki fara jin ta bakina kafin ki tafi. Ban san kowace irin zuciya ba ce a ƙirjinki da baya rabuwa da azabtar da ni. Ya kamata ki tausaya min haka. Shekara 2 kenan tun sanda na yi tozali da ke zuciyata bai ƙara hutawa ba. Ban son yawan magana, sai da na haɗu da ke. Na sadaukar da abubuwa masu dama saboda ke. Shin ban cancanci ki saurare ni ba ko na yau ba?
Muryar shi na bayyana ɓacin ran da ke cin shi a zuciya. Tabbas wayar da kika ga ina yi ba ƙarya bace. Wayata ce. Lokacin da na je Lagos, kuɗin aikin da na samu shine na saye ta saboda ajiyar kuɗi. To masu sauraro.